Babban matsalar da muke samu sai a ce ai mutum ya gama tauhidi. A'a, shi ilimin tauhidi ba a gama shi. Kuma ba mu ganin wai an sa littafi na tauhidi wai an sauke shi.
Ba a soke ba.
Ai ba a sauke littafi, an gama wannan ne za a shiga wani. Kuma ci gaba za a yi a kansa. Amma mutum a ce da shi ai ya gama tauhidi, shi ilimin tauhidi ba a daina shi. To ya zama duk karatun da za a yi akwai tauhidi a ciki. Duk hudubobin da za a yi a dinka soka hudubar tauhidi. Wani lokacin abin da yake kawo tunanin malamai suka ɗauka ai al'umma sun iya. Dan kai ka san abu bai ka ɗauka kuma al'umma gaba ɗaya. A ban sani ba, san ma wa Allah. Wannan ne zai zo ya taimaka kuma a yi abin da ake buƙata. Shi ne a sanya wa mutane karatun tauhidi. Kuma a yi ta yin sa kada a gama.
Kar a gama.
A kada a gama shi. Kada a gama. Yanzu idan ka ɗauko mutane yadda muka ɗauka, za mu ɗauki mutane sun ɗauki kamar irin ilimin tauhidi wani ilimi ne ɗan ƙanƙani kamar bai da yawa.
Sosai.
Haka muka ɗauke shi. To kuma shi faɗinsa ya fi na sauran. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekaru nawa yayi a garin Madina? Manzon ya yi shekara 13, 13 a garin Makka. Me yake karantarwa?
Tauhidi.
Tauhidi ake karantarwa tsantsa. Kuma sallallahu alaihi wasallama ya zo shekara 10 a garin Makka ana karantar da tauhidi da kuma ilimin Makka na shari'a. Kenan ita kanta zaman da aka yi a garin Makka ba a daina karantar da me tauhidi ba. Manzon Allah har ya bar duniya bai daina karantar da al'umma tauhidi. To saboda mahimmancin tauhidi aka ware masa shekaru 13 da annabtakan manzon Allah ana nuna mutane menene tauhidi. To shi ilimin tauhidi ba a daina shi. Kullum yi ake. Kuma a zo da ɗan adam da amsa wanda zai gane. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani a buga mutane misalai. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi, ana buga mutane misalai domin ya gane. A duba rayuwar ɗan adam a kullum ana buga masa misali yana sanin waye Allah nan ne. Kuma kada ilimin mu ya taƙaita akan kawai akwai Allah. Ilimin mu ya fi tafiya akan waye Allah. To daga nan gurin shine za mu fahimci tauhidi na asma'u wa sifat. Shine ainihin tauhidi da ɗan adam idan ka same shi sosai to tauhidin uluhiyya kawai za ga ya shigo ya ɗora kai.
Wato sanin sifofin Allah kenan.
To ai ka san waye shi. Idan ka san waye shi ba sai an faɗa maka shi kaɗai za a bauta ba, a babu abokin tarayya gare shi. Amma idan lokacin da uluhiyya ce kawai ta za a bauta Allah shi kaɗai baka kuma san Allah ba. Amma sai ka tarar ɗan adam yana fara tunani sai kallon to ai in ya saba Allah ma wani abu saboda bai san shi ba. To amma idan ɗan adam ya samu tauhidi na asma'u na Allah da kuma siffofin Allah, yanzu ya in ana bayanin Allah aka ce Allah a zuciyarsa yana ji eh ana magana ne akan wani samammi wanda babu laysa li awwaliyatihi ibtida'in ji mai risala wa laysa li akhiratihi inqida, wanda farkonsa shine farkon amma farkonsa ba shi da fari, shine kuma ƙarshe, ƙarshensa kuma bai da ƙarshe. Yanzu yana jin wa ake magana akan saboda ya san sunonin Allah da sifofinsa. Ai asma'u wa sifat suna karantar da kai ka fahimci wai waye Allah ba da ake magana akan. Idan ka ɗauko addini na mutanen Nasara, dan ba Nasari, za ka tarar yana tinƙahon Ubangiji amma bai san shi ba.
Haka ne.
Saboda ba shi da siffofi da asma'u wa sifat tauhidi na babu. Yana ma da'awar uluhiyya, yana da'awar misali kamar tauhidi na uluhiyya, kamar Allah kaɗai ke bauta, wani zai maka wannan da'awar. Amma tun da bai ma san wani Allah ba ne, to sai ka zo ka tarar kuma yana ta kwama shi. To amma kai ka san waye Allah. To shi sa shi babu wata irin siffa ta na ƙasa da ba zai iya ba ubangijinsa ba, saboda babu siffofin Allah a cikin addininsa.